La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Daga ni har na kulo babu wanda ya yi motsin kirki balle mu samu kuzarin ci gaba da bitar maganganun. Domin har zuciyata na gamsu da zancen ta 100% saboda ta tunatar da ni wasu abubuwa da na manta a baya. Hakan yasa na yi amanna da Muktar ne kaddara ta a cikin duniya, wanda ban da ikon gyara kaddarar ta dawo min daidai yanda nake so. Har sai ranar da Allah ya kawo min sassauci da mafita a cikin rayuwata da ta ‘ya'yana. Ina Kulu ta tashi ta fice, mintuna tsakani ta dawo ɗauke da kofin kunu da ƙosai a ƙaramin farantin silba. Gabana ta ajiye tana faɗin, ɗauki ki karya, sannan ki bar wa Allah lamarinki. Insha Allah za ki ga haske a gaba muddin kika cusa wa zuciyarki dangana, kuma kika bi abin da mahaifiyarki take so. Ban Musa ba na sako daga kan gado na fara shan kunun, domin shi kaɗai ne nake jin zai iya shiga cikina. Ko shi saboda yunwar da nake ji ne makoshina har ya fara bushewa. Kasancewar yaran sun je makaranta bai kawo su ba har sai da aka gama sallar Juma'a. Sannan suka shigo da gudu suna ihun murna tare da kwala min kira. Tarbansu na yi fuska ta ɗauke da mayalwacin marmashi. Jikina suka faɗo dukkaninsu suka rungume ni, ni ma na rungume su ƙamƙam. Nan take damuwa ta ziyarce ni har ta bayyana kan fuskata. Saboda kukan da Ummu Salma da Iman suke yi, jin su na yi muka ƙarasa cikin ɗakin ina faɗin, ya isa ku daina kukan haka. Haidar ne ya riƙe hannuna ya ce, mama, wai da gaske kin ce ba za ki sake zama gidan abbanmu ba? Kallo na ƙwarawa fuskar sa kafin na ce, wane ne ya faɗa maka haka? Abbanmu ne ya ce da ma mun daina kuka dan kin ce ba za ki sake zama da mu a gidan ba. Shi yasa da dare kika yi tafiyar ki kika bar mu. Amsar da Ummu Salma ta yi hanzarin bani kenan tun kafin Haidar ya yi magana. Ajiyar zuciya na sauke sannan na ce, kuma dai menene ina tare da ku har abada insha Allah. Ku je ku gayar da Umma. Har sun fice Iman ta dawo tana goge hawaye ta ce, Abbanmu yana wurin Umma da Baba Sale suna magana. Zumbur na miƙe saboda na san sharri da ƙage irin na Muktar. Abu kaɗan zai iya juya shi zuwa babba, balle ganin da ya yi min tare da MD komai zai iya faɗa domin ya jaza min wani sabon tashin hankalin na daban. Wallahi Umma da idona na ganta tare da shi a ƙofar wani gida, kuma a gabana ta shiga motarsa suka tafi tare da 'yan sanda. Ban katsa hanzarinka ba Muktar, amma mutumin nan ya faɗa min dukkan abin da ya faru a lokacin da ya kawo ta gidan nan. Hasali ma ba dan shi ba, da tana an cutar mana da ita saboda sakacinka. Kada ka ga ina zuba maka idanu ka zaluntar min yarinya ka ɗauka ba na santa. Wallahi duk girman mutuncin da kake gani ina yi maka, albarkacin 'ya'yanka kake ci. Domin ni baka yi min halacci ba, kuma baka yi wa Zaituna adalci ba. Saboda ta nuna maka ƙauna, kuma ta yi maka rufin asirin da in aka tara mata dubu ba za su iya yi maka irinsa ba. Mutumin da kake aibatawa kuma mahaifiyarsa ya kai asibiti a daidai wannan lokacin da tsagerin suka biyo ta saboda ciwon asma gare ta wanda tashinsa cikin dare ya yi sanadiyan ceton ran Zaituna. Domin ba dan ita ya fito ba, kuma ita ma ba wurinsa ta je ba, amma idan har baka yarda da zancen ba, kana da damar ɗaukar mataki daidai da laifin da kake ganin ta yi maka shi. Maganganun da nake ji kenan a lokacin da na rufafi ɗakin Kawu Sale, saboda a can ne mahaɗar mu a duk lokacin da aka zo sasancin rikicin mu ni da shi. Hawayen daɗi na goge a fuskata na sha jinin jikina a bakin ƙofar, saboda ba ƙaramin farin ciki zancen Umma ta ya saka ni ba. Ashe har yanzu Umma tana so na? Zancen zucin da na yi kenan kafin na ji ɗaci ya ziyarci kan harshe na a sanadiyyar muryar Baba Sale da na ji yana faɗin, ke Habi ba haka ake sulhu ba, yanda ya kawo ƙara ya dace ki tsaya a saurari ta bakinsa. Babu abin da zan tsaya sauraro daga gare shi Sale, dan magana ta gaskiya kai kanka ka san Zaituna ta sha wahalar aurensa. Kuma ba wai mun rasa inda za ta zauna ba ne ko kuma abincin da za mu bata, ballantana ya zargi neman kai muke yi da ita, shi yasa muke cewa ta zauna da shi a koda yaushe. Don haka idan har ya gaji babu dole ba sai ya ɗora mata ƙazafi ba. Ya sake ta kawai gari da yawa maye ba zai ci kansa ba wallahi, amma ba ita ba, ni kaina na gaji da matsalolinsa. Idan bai gyara ba a wannan karan to zan baiwa babanta Ali dama ya raba auren kowa ma ya huta. Dan dama can ni ce na hana. Da tuni komai ya zama tarihi wallahi, miji goma ai ba uba goma ba ne. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi tamkar an sauke min ƙaton dutse a saman kaina, domin yau kaɗai Umma ta tabbatar min da lallai ita ce ta haife ni. Saɓanin baya da nake tantamar hakan a duk lokacin da ta ɗauki gaskiya ta miƙa wa Muktar. Ko idan ta kawar da kai ga duk matsalolinsa idan na rattaba mata a matsayin kare kaina daga wani laifi da ya ƙaƙaba min wanda ban ji ba ban gani ba.
Ko faɗin da take yi min akan boran da nake yi wa auren lokaci bayan lokaci. Wallahi Umma, ban san ta fita ba, sai bayan na farka tsakar dare na ga ƙofar gidanmu a buɗe, kuma na yi ta kiran lambar ta ban samu ba. Haka ma sai da na biyo sawunta kafin na sake rufe gidan. Ke ce kawai ban yi tunanin kira ba sai da safe gudun kar na tayar miki da hankali. Ai da zafi-zafi ake bugun ƙarfe ba sai ya huce ba, domin da ka kira ni tun a lokacin dole ne mu fita neman ta mu da muka san zafinta. Saɓanin kai da rashin ganin ta bai hana ka komawa gidanka ka rufe ba, saboda baka da asara ko mutuwa ta yi akwai mata da yawa a gari har waɗanda suka fita mako. Cikin kakkausan sauti na ji Umma ta bashi amsa mai harshen damo. Babu shiri na makawa ƙofar harara saboda magana da na jiyo yana faɗi daga bakinsa cike da yaudara da daɗin baki. Yanzu dai dan Allah Umma ki yi haƙuri kin ji? Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Domin wallahi gabana har faɗuwa yake yi a duk lokacin da na ji ana zancen sakin nan. Saboda ko da maƙiyina bana fatan ya saki matarsa balle ni na aikata. Kada Allah ya nuna min ranar da zan furta wannan mummunar kalmar daga bakina zuwa ga Zaituna. Shiru ne ya ratsa tsakani bayan maganar Muktar, sannan ji muryar Kawu Sale yana faɗin, yanzu ke Habi tunda ya gano laifinsa, yana da kyau a ƙara bashi wata damar, idan har ya kiyaye abubuwan da ke janyo musu rikici shikenan matsala ta ƙare. Saboda haka ki zubar da komai a daina bitar abin da ya wuce, kai kuma tsakani da Allah matuƙar baka gyara halayyarka ba, to dukkan abin da ya ƙara tasowa a gaba kada ka ga laifin kowa kai ne ka janyo. Abu na ƙarshe kuma ka daina zargi, domin muddin ka tsaye akan zargin matarka to ba za ka taɓa jin daɗin zama da ita ba. A wani ƙaunin malamai ma sun tabbatar da cewa zargi yana ɓata aure. Ni a wurina komai ya wuce kawu, amma maganar gaskiya aikin nan da take zuwa ko kaɗan ban da nutsuwa da shi, saboda mutumin nan babu komai a ransa face buƙatar kashe mata aure domin ya aure ta. Maganar sa nan take ta sanya ido na rufewa ta yanda ban san lokacin da na yo na faɗa ɗakin ba. Cikin ƙunar zuciya na fara nuna shi da hannu ina cewa kai dai baƙin munafiki ne ƙarshen bugun lamba, to wallahi ko zaka mutu ba zan fasa aiki ba. Yi mana shiru Zaituna. Babu shiri na yi shiru saboda tasowar Baba Sale da carbi da ya watsa min a jiki. Na durƙushe a ƙasa ina sosa wurin tare da aikawa Muktar harara ta gefen idanu. Kafin Baba Sale ya ci gaba da magana cikin fushi tamkar ya dake ni ya ce, "Me ya kawo ki nan wurin balle ki sanya mana baki, ko kin ji an kira ki ne da zaki zo nan kiwa mutane hauka? Wannan rashin mutuncin naki yana daga cikin abin da ke ƙara lalata muku zaman lafiya. Wallahi ko a gaban yara haka take yi min, ba ta shayin komai. Na sha faɗa mata dukkan abin da za ta yi min zan jure matuƙar ba a gaban wasu ko ‘ya'yana ba, domin yanzu silar hakan har yarana sun fara yi da ni a tsakaninsu. Ko yau da safe ina jin Haidar yana faɗin shi ya gaji da kukan da nake saka mamarsu, idan ban bari ba shi ma zai rama mata a kaina. Kaga a nan ai ta yi ƙoƙarin cusa musu ƙiyayyata tun kafin ma su mallaki hankalin kansu. Wannan kuma ba laifinta ba ne, kai ne ka jawo, dan a irin halinka babu abin da 'ya'yanku ba za su yi ba. Matuƙar aka biye doron da kake ajiye tsarin gidanka a kansa. Yana da kyau ka fahimci wace irin matsala ce. Yana da kyau ka fahimci matsalar taku ce duka ba ta mutum guda ba. Yanda kake da laifi ita ma tana da laifi. Don haka ku taru ku gyara dukkaninku, ko don tarbiyyar yaranku. Ke kuma ki ji tsoron Allah, ki daina cin zarafin mijinki don komai lalacewarsa miji miji ne. Kuma yana sama da ke ko babu auratayya, ballantana aure ya haɗa har da 'ya'ya a tsakani. Zancen Muktar da Umma kenan a lokacin da ya so goga min laifi, ta yi hanzarin toshe komai ta hanyar ankarar da shi domin ya hankalta. Daga ni har shi suka rufe mu da faɗa akan mu zauna lafiya mu daina rabawa kanmu abin faɗa. Da nufin a bar wanda aka yi a baya a matsayin ya wuce a fuskanci gaba, sannan batun aiki na ma ba a hana ni zuwa ba kamar yadda yake da buƙata. Sai dai sun tunatar da ni abubuwan da baƙin ciki yasa nake ƙoƙarin aikatawa, ba dan na manta da hukuncin laifi ba a musulunci ko kuma al'ada ba. Sannan aka tashi zaman sasancin da zumar da dare zan koma gidansa. Bayan an saka ni dole sai da na bashi haƙuri ba dan na so ba. Ina ƙunƙuni na fito daga ɗakin saboda ko kaɗan hukuncin bai yi wa zuciyata daɗi ba. Domin ni a rayuwata ban da wani buri a lokacin face ya tsinke igiyoyin aurensa da suka yi min mugun ɗaurin talala a jiki, saboda ina so na kasance free babu aure, ko da zan mori sauran rayuwar da ta rage min a duniya. Domin na yi nagartacciyar ibada irin wadda zan samu nutsuwar zuciya, saboda ina so na daina aikata alfashar da nake yi a ƙoƙarin kaucewa zinar zahiri. Inna Kulu ta dinga bani haƙuri domin na rungumi ƙaddarata har zuwa lokacin da Allah zai kawo min ƙarshenta. Sauraron ta kawai nake yi, amma ba dan abin da take faɗa min zai yi tasiri a zuciyata ba, matuƙar ba za ta goyi bayan rabuwana da Muktar ba. Ƙarfe 4:10 na rana bayan na idar da sallar la'asar ina kan sallaya da carbi a hannuna.
Na jiyo sallamar Amina a tsakar gida, tana tambayar inda nake tare da yi wa su Umma bayanin ni ta zo dubawa, har da yi musu ya jiki suka amsa mata tamkar gaske ciwon nake yi. Inna Kulu ta fara shigowa ɗakin sannan Amina a bayanta har inda nake zaune. Murmushi muka yi wa juna ni da Amina. Sanan ta zauna tana faɗin, kai matar nan, ashe ma ciwon da sauƙi. MD ne ya tsorata mu da cewa ciwon ne yasa aka dawo da ke gida. Wataƙila malam ne kawai gidan kika yi marmari ko? Shi yasa kika dawo don ki sanya su Umma aiki. Murmushi na yi mata da jajayen idanuwa na waɗanda har lokacin ba su gama washewa ba akan kukan da na sha. Baki har kuna nace da ita, ciwon kaina ne ya motsa, ban san lokacin da aka kawo ni gidan nan ba, amma yanzu alhamdulillah da sauƙi komai ya lafa. Allah ya ƙara lafiya, amma ki daina cin abin da yake tayar miki da ulcer kin ji, sannan ki dinga shan magani saboda ki samu ta lafa miki. Insha Allah. Dukkaninmu muka bi ƙofa da kallo saboda shigowar Inna Kulu da Kula. Gaban Amina ta jiye tana faɗin, ku ci awara tun kafin ta yi sanyi. Bayan fitar Inna Kulu, Amina ta miƙe tana faɗin, bari na fara yin sallah don ba na son na ci na kasa motsin kirki. Tun da kin tayar mana da hankali a wurin aiki ana ta jimamin ciwon ki. MD ma yau bai zauna ba tun da ya zo da safe ya fita har na baro wurin aiki bai dawo ba. Kawai na ce ta fice na ci gaba da jan carbina har ta dawo na tashi na bata sallayar. Kafin ta gama na zuba mana awara a plate tare da ruwa a kofuna. Bayan ta gama ne muka fara cin awar da ta sha kayan haɗi da daddaɗan yaji. Domin sana'ar Inna Kulin ce kuma sosai take samun rufin asiri da ita. Shiru ne ya ratsa tsakani kafin Amina ta kawar da shirin da cewa da zumuɗi na tashi yau domin na zo na ji ci gaban labarina. Abin haushi sai gashi na tsinci zancen ciwon ki a bakin MD. Bayan na yi taron gadin zuwa ofishinki ina ganin sa a kulle. A zuwa na na ƙarshe ne da na gan shi zai fita nake tambayar sa ko kin zo, ya ce da ni kin turo masa sako ba za ki samu damar zuwa ba, ciwon ki ya tashi kina gida. Da ƙyar na samu na kammala aiki na na nufi gidanki. Ganin gidan a rufe yasa na kira lambar ki bata shiga. Dole na sake neman sa na sanar da shi ba kya gidan, shine yake faɗa min kina gidan ku wurin Umma a Bafarawa Estate. A daidaita na samu na gida. Sai da na kammala ƙananan ayyuka na sannan na ƙara shiryawa na fito. Kasake ta yi tana juya awar da ke hannunta wanda a take na gano akwai abin da ya faru kafin ta fito daga gidan. Hakan ya sa na samu kuzarin faɗin, ai da kin yi haƙuri gobe ma zan shiga aikin. Kin ga sai mu ɗan samu abin da ya sawwaka kafin a tashi. Ai ba zan iya haƙuri ba wallahi. Inda na samu wayarki da ba zan shiga damuwar da na shiga ba, saboda ina tunanin a wani hali kike ciki duba da yanayin da kika baro wurin aiki jiya, kamar akwai wani abu mara daɗi da ya faru da ke. Hakan ya ƙara tayar min da hankali sosai. Sai gashi matsalar da na samu ban san gidan da zan faɗa a kawo ni ba, kuma ina da tabbacin MD ma bai san gidan ba, shi yasa ban neme shi ba. Ya aka yi kika gano gidan yanzu? Tambaya muka fara yi ni da mai adaidaitan da muka zo unguwar, har na yi katarin ganin Haidar tare da wasu yara a daidai wani shago. Da hanzari na kira shi yana gani na yi nufo ya gaishe ni. A nan yake yi min kwatance. Na ce ya shigo mu ƙarasa kawai. Ajiyar zuciya na sauke sannan na ce Allah sarki Amina. Na gode sosai da ƙoƙarinki, Allah ya bar zumunci. Amin ta ce sannan ta yi hanzarin fiddo wayarta a jaka saboda kiran da ake yi mata. Gani nan zuwa yanzu, abin da ta faɗa kenan fuskarta a haɗe bayan ta gama sauraron abin da ke cikin wayar. Bata fuska na ga ta yi tare da hura hanci tana lasar maiƙon da ke hannunta. Ban ce da ita komai ba dan na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Na rasa me na tsarewa mama, ko kaɗan ba ta ƙaunar farin ciki na. Yanzu fa bata ji kunyar kai ƙara ta wurinsa ba, kuma shine ya bar ni fitar nan. Amma ƙiri-ƙiri ta so hana ni fitowa saboda girkin da zan gama wahala a hana ni kwana da miji. Ta ƙare maganar fuskarta a cure. Hakan ya tona min asirin takaicin da take ƙumsa dangane da baƙar dokar mama wanda mijinta ya mayar tamkar faɗar Allah. Da ta faɗa sai ya aiwatar ko baya so, duk da ya san kuskure ne yake aikatawa matarsa bayan alaƙar zumuncin da ke tsakaninsu mai ƙarfi, domin mama uwar miji ce a gare ta kuma gwaggwanta ce, saboda yaya take ga mahaifin uwar Amina uwa ɗaya uba ɗaya. Amina ta so zama na ɗora mata labarin, amma dole na dinga nuna mata rashin dacewar zaman tunda gobe zan fito aiki. Sannan na bata haƙuri sosai tare da nuna mata alfanun juriya akan cutarwar da maman take yi mata da gangan. Matuƙar tana son ganin riba a gaba. Cikin nasara na ci kanta, ta miƙe tana saba jakarta a kafaɗa tana faɗin, to ni zan tafi, Allah ya ƙara sauƙi, amma don Allah ki ƙoƙarta ki fito goben kin ji? Har bakin titi muka raka ta ni da su Ummu Salma tare da bata tabbacin zan fito gobe ta tsumaye ni.
Ta tafi muna ɗaga wa juna hannu, na juyo ina goge ƙwallar tausayin kanmu ne da ita. Duk da na fita matsala, amma har zuciyata ina jin tausayin Amina a raina, saboda ba ta da ƙarfin zuciyar shanye damuwa. Saɓanin ni da na zamo turmin tsakar gida shalugudan mahassada. Domin duk wani sara da sukan da ake yi min bai girgiza ni ba, balle damuwar hakan ta bayyana a jikina. Dalilin hakan yasa wasu da yawa suke hawa kan batutuwan Muktar su zauna. Saboda na kasa zama abin tausayi akan fuskokin mutane, ta yadda za a gano matsalar da nake ciki ta hanyar rama ko lalacewar da ido zai tabbatar da lallai ina shan wahala a gidansa. Da dare misalin ƙarfe 9:30, Umma da Inna Kulu suka kai ni gidan Muktar a motar wani baban ƙawata kuma makocin Kawu Sule. Bayan sun gama jan kunne na sosai akan na yi haƙuri mu zauna lafiya da mijina. Sai dai ni ko kaɗan ban ɗauki shawarar zama da shi a yanda suke so ba, don ya gama sirre min kuma mutuncinsa ya daɗe da zubewa a idanuna, saboda bana jin zai iya dawo da martabarsa a gare ni ko da zai mallaka min ƙasar Najeriya da abin da ke cikinta. Ko da muka je mun tarar da shi a gida, suka ƙara haɗa mu duka suka yi mana nasiha tare da saka mu neman yafiyar juna. Bayan sun tafi na saka yara na suka kwanta, na tofe su da addu'o'in bacci sannan na rufo musu ɗaki. Ɗakina na nufa na yi sabon wanka don jin daɗin kaina, sannan na kwanta tare da janyo wayata. Message na shiga dubawa ta inbox da saƙonnin da ake turo min daga waɗanda nake mutunci da su a wurin aikinmu, inda ake ta yi min ya jiki tare da fatan samun sauƙi. Saboda tun da aka karɓo min jakata a hannun su Ummita ban sake kunna wayar ba sai a lokacin, shi yasa ban san da shigowar saƙonnin ba. Amsa na shiga baiwa mutanen har na zo kan saƙon MD. Haka kawai na tsinci kaina da yin guntun tsaki ba tare na shirya ba, saboda har lokacin ban daina jin haushin abin da ya yi min ba, wanda nake ji a raina tamkar ya datse ganin walwalar fuska ta har abada. Domin na ci alwashin ko kallo don ya zama dole na gan shi ne. Amma da ina da iko da hana kaina ganinsa zan yi saboda tsabar takaicinsa da nake ji. Bugun da na ji ana yi wa ƙofar ɗaki na yasa na yi kasake ina sauraron muryar Muktar da ke faɗin, "Ki buɗe, magana zami." Tsaki kawai na ja sannan na kashe wayar tare da juya kwanciyata. Yawan bugun da yake yi wa ƙofar nan yasa na miƙe a fusace na buɗe ƙofar tare da tare hanya. Ƙugu na riƙe fuskata a cure na ce, "Malam lafiya? Lafiyar ce ta kawo hakan." Amsar da ya bani kenan ya ratsa ta gefe na ya shigo ɗakin. Zama yayi a kan gado yana murmushinsa da ke nuna alamun wata sabuwar yaudara ta kawo shi ɗakina. Domin bana kawo ƙarshen zuwansa ɗakin cikin lalama ba tare tashin hankali ya ingizo ƙeyarsa ba. "Zo ki zauna." Abin da ya faɗa kenan yana nuna min kan gado a kusa da shi. Kallon banza na aika masa tare da sakin guntun tsaki na rungume hannuna a ƙirji ina kallon gefe. Tasowa yayi kai tsaye. Na ɗauka fita zai yi, kawai na ji ya rufe ɗakin da makulli yana ƙoƙarin janyo ni jikinsa. Kallon mamaki na bi shi da shi tare da yin dariyar takaici saboda na san ƙarshen wasan. Domin fankan-fankan ba shine kilishi ba, an sha yin ruwa ƙasa tana shanyewa, idan ba yaudarar kansa yake so ya yi ba, ya san ba zai iya yin komai a nan fagen ba. Amma dan ya nuna min shi ɗin jan wuya ne ya zo min da ɗan yankan da babu inda zai ƙare sai rabuwa baram-baram ni da shi. Nufoni ya yi gadan-gadan yana ƙoƙarin haɗa jikinsa da nawa cikin zafin nama na tura shi ya yi baya, sannan na nuna shi da hannu cikin ƙololuwar ɓacin ran da ya ziyarce ni. Na ce, "Kada ka yi gangancin zuwar min da wani sabon salon sanabe. Don sanin kanka ne babu wata alaƙa da ta yi saura tsakanin ni da kai a yanzu. Sawunka a likkafa ka fice min daga ɗaki tun muna shaida juna. Idan kuma ka fi so ka tunzura ni na yi maka aika-aika to ka sake zuwa kusa da ni." Kallo na ya tsaya yana yi na ɗan lokaci kafin ya sake nufo ni yana dariya kamar bai ji kashedin da na yi masa ba. Janyo ni ya yi da ƙarfi na zille, nan take muka fara kokawa ni da shi, cike da ƙarfin zuciya nake ta hana shi abin da yake ƙoƙarin aikatawa. Ganin da gaske ba zai samu haɗin kaina ba, ya dawo magana cikin haki yana faɗin, "Wallahi dukkan abin da ya biyo baya kada ki ga laifina. Ba dai kin hana ni haƙƙina ba, to ke kuma ki jira me zai faru cikin kwanakin nan. Kai har kana da bakin faɗar wani haƙƙinka da ke kaina a yanzu, kenan ka manta tsawon lokacin da ka ɗauka ba tare da ka neme ni ba, ko an faɗa maka kai kaɗai ne mai haƙƙi ni kuma ko oho. To ka je ka ɗauki matakin kada ka yi sanya, idan kuma ka fasa wallahi ban gode maka ba." Na ja tsaki kawai na ce, "Aikin banza tura agwagwa cikin ruwa." Na ƙare maganar a fusace saboda furucinsa sun sa ya kai ni bango. "Za ki gani." Abin da ya faɗa kenan ya ja rigarsa ya fice fu tare da bugo ƙofar ɗakin da ƙarfi. Ƙofar na bi da harara tamkar idona zai faɗo ƙasa. Sannan na je na saka makulli na rufo na dawo na zauna ina haki. Mamaki na shiga yi akan rashin adalci irin na Muktar, saboda rabon da ya neme ni a matsayin matarsa ta sunna sama da shekara 3 kenan.
Kuma duk na yi haƙuri na jure, amma sai yanzu ne zai zo min da guntun rainin hankali wanda na sani idan da zan kai shi kotu, musulunci take zai raba aure na ni da shi, saboda iya cutarwar duniya ya yi min kuma ya tauye ni da bakar igiyar da yake tunƙaho da ita. Duk ranar ma sai da na gamsar da kaina sanin na samu damar yin bacci cikin nishaɗi, saboda ya tayar min da abin da kullum nake ƙoƙarin kawar da kaina a kansa, tare da addu'ar samun sauƙin ta auren Ubangiji. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne kin